الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أيها الأحبة في الله عز وجل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu girma masu albarka, barkanmu da saduwa a wannan yammaci na ranar Laraba. Yau muna 22 ga watan Ramadan, wata na tara a cikin jerin watannin musulunci, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya daidai da 11 ga watan Maris shekara ta 2026 miladiyar Isa ɗan Maryam alaihi salam. Muna ƙara wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da hikimarsa da ƙaddarawarsa ya sare mana ci gaba da wannan majalisi namu mai albarka na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatar da shi a kowace rana a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, daga wannan masallaci da ke unguwar Albazo, gidan Alhaji Baba Ahmad Isa, garin Maradi, Jamhuriyar Nijar. Fatan ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta Alkur'ani daidai da fassara shi daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da abubuwan da muke karantawa. Idan ba manta ba, a jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 52, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. Yau da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala za mu tashi akan aya ta 53. Ko da ke jiya muna tsakan bayani ne akan wannan aya ta 53, kazalika fatanna ba'dahum bi ba'd liyaqulu a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina alaysa Allahu bi'alamu bishakirin. Sai lokaci ya kawo kai, sai muka dakata. Kenan insha Allah za mu waiwaya kan wannan aya domin karkare bayani game da ita, kuma mu dasa akan ayoyi na gaba. Alarma, mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa kazalika, haka nan al'amarin ya kasance kamar yadda muka yi bayani a baya na yadda muka jarrabi wa'innan mushrikai kafirai da sauran bayan Allah wanda suke talakawa da suka ba da gaskiya da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda suka gaskata Allah, suka gaskata manzon sallallahu alaihi wasallam. To kamar yadda jarrabawa ce, haka nan ne Allah ya ce fatanna ba'dahu bi ba'd, muka jarrabi shashe da shashe. Ma'ana haka muke jarrabar manya da wanda suke na ƙasa, kuma haka muke jarrabar mai kuɗi da talaka. Ma'ana kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa suka rige sun yi imani, Allah ya ce li yaqulu, dan a ƙarshen lamarin su ce a ha'ula imanna Allahu alaihim min bainina, yanzu wa'innan ne za a ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu baiwa koma bayan mu. Ma'ana yanzu wa'innan ne za a ce suna bisa kan shari'a kawai dan sun furta kalmar shahada. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alaysa Allahu a'lamu bishakirin. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala, alaysa Allahu bi a'lamu bishakirin, shin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba shi ba ne ba ya kasance wanda yake mafi sani dangane da masu godiya? Yana Allah Tabaraka wa ta'ala shine masani da wanda suke gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala, da haka sai ya dora su akan tabarki wanda yake na addini. Shakka babu Allah Tabaraka wa ta'ala shine mafi sani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa kazalika fatanna ba'dahum bi ba'd, haka ne muka sanya al'amarin ya zama to jarrabawa, haka ne muka sanya al'amarin ya zama jarraba. Ba makawa, haka ne rayuwar duniya gaba ɗaya take kasancewa jarrabawa ce.
Nan bai ba yadda yake na farko shine daidai, kawai tsayuwar shi ce a nan bai ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce haka al'amarin muka sanya shi zamanto jarrabawa ne a tsakankanin bayi, bisa kan ka'ida ta allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ma'ana Allah tabaraka wa ta'ala ne ya ce shine ya halicci mutuwa da rayuwa domin ya jarrabe ku, ya zamanto wane ne mafi kyautata aiki. Kenan da haka ba makawa dole akwai jarrabawa. Allah subhanahu wa ta'ala yana jarrabar mutumin da ke da mulki da kuma wanda ake mulka. Allah tabaraka wa ta'ala yana jarrabar mai kuɗi da talaka. Allah yana jarrabar mata da mijinta, kamar yadda Allah yake jarrabar miji da matarsa. Haka Allah tabaraka wa ta'ala yake kaddara al'amura wanda suke na jarrabawa daban-daban. Wannan a cire shi baya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa kazalika fatanna ba'dahum bi ba'd. Ma'ana haka Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya jarrabawa a tsakankanin bayi, kamar yadda muka ambata haka. Don haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya jarrabu mai kuɗi da talaka. Jarrabawar mai kuɗi da talaka ma'ana shine shi talaka sai a jarrabe shi, ma'ana dangane da mai kuɗi, yana ganin gawa ne yana da hali amma shi baya da hali. Wannan abin shi yake zama sanadiyar shi kuma sai ya kai masa hassada, wanda kuma babban abin da zai iya cinye jarrabawa shine ya ɗauka wannan al'amari ne daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ne ya bashi, shi ma in yi haƙuri sai a bashi abin da ya fi nashi. To haka kuma yadda shi ma zai cinye jarrabawa idan ya kasance a matsayin shi na mai kuɗi game da talaka, to shine ya cire haƙƙin Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya wajabta a cikin dukiya, ma'ana ya taimaka mishi ya damu da al'amarinsa. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa kazalika fatanna ba'dahum bi ba'd liyaqulu a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina. Ajiya mun ambata dangane da cewa fitna Allah tabaraka wa ta'ala yana ambatar abubuwa daban-daban a cikin Alkur'ani da suna fitina. Na daga cikin waɗannan abubuwa da Allah tabaraka wa ta'ala ya ambata, akan kiran jarrabawa ma'ana da suna fitina. Allah tabaraka wa ta'ala sai ya kira abin da suna jarrabawa, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗi a cikin gurare da dama na Alkur'ani in yana magana akan fitina, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa kazalika fatanna ba'dahum bi ba'd. To haka nan kuma ana kiran fitina da al'azab, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa zuqu fitnatakum hadha alladhi kuntum bihi tasta'jilun. Kaga nan alfitna yana nihin al'azab, kamar yadda kona mutum ana kiran shi da suna fitina, da Allah tabaraka wa ta'ala yake ba mu labarin ashabul ukhdud, sai ya ce innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minat thumma lam yatubu falahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq. Ma'ana Allah tabaraka wa ta'ala ya ambaci kuma fitina da sunan hujja da uzuri da kafirai za su bayar a gobe ranar tashin alkiyama. Summa lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikeen unzur kayfa kadhabu ala anfusihim wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Dan da haka fitina ana ambatar abubuwa daban-daban. Allah tabaraka wa ta'ala ya ambata da ya ce wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd, haka muka jarrabi shashin su da shashi. Allah ce li yaqulu, domin su ce a ha'ula'i. Wannan alhamza kin sai zamanto alhamza ce ta alistib'ad, ma'ana sun faɗi haka dan inkari. A ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina, yanzu wa'innan ne za a ce Allah tabaraka wa ta'ala ya yi musu baiwa akan mu. Allah ya ce su shiga aljanna, ma'ana babu magana wanda take ta damuwa, ko kuma sannan kuma babu al'amari wanda yake na tsoro, sannan kuma babu bakin ciki. Kamar yadda dai suna a haula manna Allahu alaihim min bainina, a yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ba da labari a cikin Alqur'ani, haka kafirai suke fara, ma'ana suna ganin da alkhairi ne musuluncin da musulmai su yi ba. Wa qala alladhina kafaru lil ladhina amanu law kana khairan ma sabaquna ilayhi wa idza lam yahtadu bihi fasayquluna hadha ifkun qadim. Ma'ana kafirai za su yi kace ma waɗanda suka yi imani law kana khairan ma sabaquna ilayhi, ma'ana da alkhairi ne da musulmai mu yi ba. To haka nan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kafiran Makka suke faɗa ma ma'ana waɗanda suka musulunta daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ana ganin su ba masu ƙarfi ba ne ba, ma'ana irin su Ammar, irin su Khabbab bin al-Aratti, irin su Bilal al-Habashi, irin su abin da ya shafi Sa'ad ibn Abi Waqqas da sauransu. Suna ce a haula imanna Allahu alaihim min bainina, ma'ana yanzu wa'annan ne za a ce Allah tabaraka wa ta'ala ya ma baiwa. To shi ko Allah tabaraka wa ta'ala idan ya tashi baiwarsa, Allah yana yin baiwa ne ga wanda ya ga dama, kamar da ya turo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzo, suke cewa wa qalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya jarrabe su Dangane da wuta aka sa masu gadin ta akwai mala'iku da Allah ya ce alaiha 19, wannan wani kafiri daga cikin ta ni zan ci muku da sama da 10 wani abu, ku sai ku iya da sauran. To Allah tabaraka wa ta'ala shi yasa ya ce wa ma ja'alna ashaban nari illa malaika wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lil ladina kafaru liyastayqina alladhina utul kitab wa yazdada alladhina amanu imana. Suna cewa dai a haula imanna Allahu alaihim min bainina, sai Allah ya maida musu martani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alaysa Allahu bi'alamu bishakirin, shan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba shi ba ne mafi sani game da wanda yake gode masa, sai ya shirye da shi ya dora shi akan tabarki na daidai. Saboda wayannan sun gode ma Allah, ma'ana sun yi godiya akan ni'imomi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu suka musulunta, ko kuma da kuka butulcewa Allah Tabaraka wa ta'ala sai Allah ya tababar da ku, ma'ana saboda kun butulcewa ni'imomin Ubangiji tabaraka wa ta'ala saboda ba ku musulunta ba. Yana Allah ya ce alaysa Allahu bi'alam bishakirin, sai zama a nan alhamza ta alaysa Allahu istifhami ne wanda yake na takariri, an gane ko? Istifhami ne wanda yake na tabbatarwa, ai shakka babu Allah huwal alimu biman yastahiqu at-taqrir. Allah Tabaraka wa ta'ala shine masanin ga wanda ya cancanta akan rama shi. To kaga a nan sannan sai ayat take bayyana mana mi'iyari na samun ɗaukaka ko matsayi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala baya daga cikin kamar misali mulki ko dukiya, ba su ba ne ma'auni na gane cewa wane mai ɗaukaka ne a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda ake gane ɗaukaka da shi a wajen Allah shine bawa ya zama yayi imani kuma yana bin Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Allah ya ce inna akramakum inda Allah ya atqakum. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mafi girman ku a wajen Allah to shine wanda ya fi ku tsoron Allah, kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila, an gane ko, ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Allah ba ruwan shi da gangan jikinku ko kyawun surarku ko kuma abin da kuka mallaka na dukiya. Allah Tabaraka wa ta'ala yana kallon ma'ana zukatanku ne da kuma ayyukanku. Idan da haka a nan babban abin da mai kuɗi zai ci nasara shine, ko kuma mai mulki, ma'ana in sun bi Allah Tabaraka wa ta'ala sun yi gogayya da talakawa cikin dukkanin ayyuka wanda suke na addini, ma'ana sai zama ƙarin fadala ne a tattare da su, ya zama haske ne bisa haske. Kenan da haka wannan kuma za mu fahimce shi a cikin hadisi da ya zo a cikin Sahih Muslim da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa zahaba ahlud dusuri bil ujur, ma'ana masu kuɗi sun tafi da lada. Manzo Allah ya ce masu kuɗi sun tafi da lada, sai sahabbai suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka faɗi wannan magana, suka ce zahaba ahlud dusuri bil ujur, ai masu kuɗi sun tafi da lada. Me yasa? Suka ce saboda yasumuna kama nasumu, an gane ko, yusalluna kama nusalli, suna sallah kamar da muke yin sallah, wa yasumuna kama nasumu, suna yin azumi kamar da muke yin azumi, kuma wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, amma suna yin sadaka da mafi fadala, an gane ko, da abin da ya rara saura wanda yake na duke su, mu kuma babu da abin da za mu ba da. Sai manzo Allah ya ce shin Allah Tabaraka wa ta'ala ba ya sanya muku ba kuma abin da za ku yi sadaka da shi? Sai zana musu cewa wa kullu tasbihatin sadaqa, wa kullu tahmidatin sadaqa, wa kullu tahlilatin sadaqa, wa kullu takbiratin sadaqa. Annabi ce ku je ku yi ka subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, za a yi rubuta muku ladan sadaka. Bayan haka sai aka samu masu kuɗin su ma suka ji ma'ana irin abin da suke yi, su ma sai suka ci gaba da aikatawa. To ƙarshe kuma suka sake dawowa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ce musu zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wannan farala ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala da yake ba da ta ga wanda ya ga dama. Kenan kaga a nan babban matsayi da wanda ya bi Allah Tabaraka wa ta'ala, mawadaci in ya bi Allah yana daga cikin abin da zai samu babba a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, in ya kasance shi ma yadda talakawa suke zuwa sauraron wa'azi, shi ma yana zuwa sauraron wa'azi, yadda talakawa suke yin azumin Litinin da Alhamishi, shi ma yana yin azumin Litinin da Alhamishi, yadda talakawa suke ƙoƙarin samun sahun gaba don samu fadala a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, shi ma yana kamanta haka da dai dukkanin wasu ayyuka wanda ba da kuɗi ake yin su ba. To in ya kasance a bisa kan haka, babban matsayin da zai samu shine Allah Tabaraka wa ta'ala ma'ana zai ba shi lada sakamakon wannan aikin da yake, kuma ɗoriya akan haka, kuma shi yana dukiyar da zai ciyar wanda su kuma ba su da ita. Sannan da haka amma sai ku lura, sai dai abin kai co shedan da yake ba rago ba ne ba. Za ka samu mai kuɗi sai ya gina masallaci, amma da wahala aika sallah da shi. Alhaji ya gina masallaci, amma kila a sati in kana sallah a masallacin gidan shi, da wahala a yi asuba biyu da shi a cikin sati. To kaga wannan kuma abu ne wanda yake na koma baya. Kamar yadda za su gina makarantu, amma da wahala su je su ɗauki karatun ko kuma su ko iyalansu ko abin da ya kama da haka. To da haka dai wannan sai ke nuna cewa babban abin da ya kamata Ma'ana masu kuɗi su ma su yi ƙoƙari, su ci gaba da ƙoƙari wanda yake na addini, na ibada, kada su zamanto ana barin su a baya a cikin gurare wanda yake na alkhairi. Kamar yadda muka buga misali a jiya, za ka samu duk majalisin da ka je na karatu, to sai ka samu in mai kuɗi ka samu biyar, to dukkan sauran ma'ana ya ni dan uwana ne, an gane ko? Za ka samu bayan Allah ne da suke da rufin asiri, amma galibi masu kuɗi ba suka zuwa sauraron karatu ba, galibi masu mulki ba su cika zuwa sauraron karatu ba. Shi yasa wasu daga cikin magabata suke cewa, in ji wani malami yake cewa, wallahi ma'ana idan Allah ya taimaki mai kuɗi ko Allah ya taimaki mai mulki, ya zamanto ya riƙe addini da gaske baya wasa, to shakka ba wannan wali ne daga cikin waliyan Allah. Ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala da yake son shi da alkhairi, shi yasa ya bashi iko yake ta ƙoƙari a cikin irin ayyuka wanda suke na alkhairi. To sai dai shedan yake hana shi. Shedan zai ce, a'a, ai ba matsayinka ba ne ba, ai ka wuce a ce kana cakudadde ne da wayannan mutanen. Allah ya ce, alaysa Allahu bi a'lamu bi shakirin? Shin Allah Tabaraka wa ta'ala ba shi ba ne ba mafi sani dangane da masu godiya? Anan ash-shakirina ismul fa'il ne min shakara. Allah Tabaraka wa ta'ala yana godiya dangane da bayi, kamar yadda kuma bayi Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce su ma su gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana daga cikin godiyar Ubangiji tabaraka wa ta'ala aya a cikin Qur'ani, Allah yake cewa, inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al baita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa khairan fa inna Allah shakirun alim. Kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ce duk wanda ya aikin alkhairi, to Allah mai godiya ne akan wannan aikin da bawa yayi, kuma alimun masani ne game da wannan aikin, da haka zai ba shi sakamako. Sai malamai suka ce, to ya ake gane godiyar Allah? Ma'ana yana daga cikin yadda ake gane godiya ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine ya zamanto ma'ana daga cikin alamar da za a gane, in bawa ya aikata aikin da'a guda ɗaya, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi lada mai yawa. Ma'ana in bawa ya aikata aiki guda ɗaya na lada, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi lada mai yawa. In kai aiki ɗaya sai a baka lada 10 akan ka'idar man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Ma'ana kuma gwargwadon kyakkyawan niyyarka har ya zuwa abin ya kai linki wanda yake ma'ana 100, har ya kai, sai an tsaye da wannan bentin ko, har ya kai zuwa ga linki 700, ma'ana har ya zuwa ya kai adadin da ba wanda ya san shi sai Allah Tabaraka wa ta'ala. To sannan haka shi ma bawa ana buƙata ya zamanto mai godiya dangane da Allah, dangane da mahalicin shi subhanahu wa ta'ala. Ya bawa zai gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala? Malamai suka ce shine sarfun ni'ima fi ma yurdi Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk ni'imar da Allah ya maka, ka sa ta cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so ya yarda da shi. Ma'ana in Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka ni'ima ta gani, to ka kalli abin da Allah yake so. In Allah ya maka ni'ima ta ji, to ka saurari abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so. Idan Allah ya maka ni'ima ta magana, to ka furta abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so wanda ya dace. Gababuwanka ka bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala, kai da kanka da iyalanka da 'ya'yanka duk ku kasance kuna bautar Allah Tabaraka wa ta'ala. Gidan Allah ya baka ya zamanto a shi Qur'ani yana tashi a cikin gidan ana karantawa, ba ya zamanto ba ana kiɗa da waƙe-waƙe. To da haka anan kuma ni'imomin Allah Tabaraka wa ta'ala kuma suna da yawa. Allah da kanshi ya ce, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allah laghafurur rahim. Wannan a cikin suratul Nahl kenan. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana lazalumun kafar. Wannan kuma a cikin suratul Ibrahim. Hadisi ya tabbata cikin sunan Tirmidhi daga Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi, kamar da kuma hadisin riwaya ta zo daga Abdullahi dan Mas'ud, riwaya ta zo daga Imran ibn Husayn. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, inna Allah yuhibbu an yara athara ni'mati ala abdihi. Allah yana son ya ga gurbin ni'imarsa ga bawansa. Ma'ana Allah ya maka ni'ima, to yana buƙata ka bayyana. Da Allah ya ce, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Ma'ana ba wai ana ne ka yi alfahari ba, a'a, a gane cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya rufa maka asiri a cikin abincinka, a cikin abin shanka, a cikin tufafinka, a cikin rayuwarka, a cikin ayyukan da kake gabatarwa dangane da gobanka alkiyama da zaka tarda gobe insha Allah Tabaraka wa ta'ala. In aka zo wajen taimako, ba duka dukiya aka ce ka ba da ba, amma dai da an ce a yi aikin Allah, ka cire dukiya ka ba da daidai gwargwado, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Malamai suka ce kuma wannan badawar da zaka yi, ɗauka ka ba da shi idan kamar godiya ce ga Allah Tabaraka wa ta'ala kan neman da ya maka. To shi kuma godiya qaidul lil mawjud wa saydul lil mafqud. Idan kana gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala, sai zama kamar ka tsare ni'imar da Allah ya baka ne, ba za ta kusa ba.
Sannan kuma kana horauto abin da baka samu bane ba, ma'ana wanda bai riga ya zo shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala sai ya turo maka shi. Abin da Allah ya ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Don haka dai Allah tabaraka wa ta'ala yana umartar mu da mu godiya. Dangane da godiya shi ma mawdu'i ne wanda a cikin at-tafsir al-mawdu'i na nukhbatu min al-ulama suka ce zaka ɗauke shi a matsayin mawdu'i, ma'ana wanda a matsayinka na ɗalibi ko a matsayinka na malami sai ka yi bincike ka gabatar da muhadara dangane da godiya a cikin Alqur'ani. Sai ka ɗauko dukkanin ayoyi daban-daban wanda suke magana akan irin wannan mawdu'in da zaka tantance. Na daga cikin haka Allah tabaraka wa ta'ala ya za a yi ni'ima ta tabbata, to shine Allah ya ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Sannan kuma ni'imomin suna da yawa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha laghafurur rahim, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana lazalumun kafar. Me yasa a can aka ce inna Allaha laghafurur rahim, na aka ce innal insana lazalumun kafar? Saboda suratul Nahl ta zo ne tana bayani akan ni'imomin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kaga dan haka tunda maganar ni'ima ake, to sai ya kyautata a rufe da inna Allaha laghafurur rahim. Suratu Ibrahim ita kuma ta zo tana magana akan azaba. Alam tara ilal ladzina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar. To sai aka rufe da innal insana lazalumun kaffar. Allah ta'ala shine masani. Sannan kuma ni'ima akwai ta bayyane, akwai ta ɓoye. Ma'ana daga cikin ni'imomin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Allah ya ce alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi wa asbagha alaykum ni'amahu zahiratan wa batina wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Ga hadisin Suhaib ar-Rumi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ajaban li amril mu'min inna amrahu kulluhu lahu khair, in asabatuhu sarra shakara fa kana khairan la, wa in asabatuhu darra sabara fa kana khairan la. Da kuma hadisi wanda yake tabbatacce shi ma daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yarda, wanda ruwayar da yanzu zan karanta ruwaya ce ta Nu'man ibn Bashir, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin ingantaccen hadisi at-tahaddusu bi ni'matillahi kufrun. An gane ko? Zantarwa, bayyana ni'imar Allah, wannan at-tahaddusu bi ni'matillahi shukrun, godiya ce ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wa tarkuha kufrun, barin hakan kuma butulcewa Allah ne, dan Allah ne cewa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Sannan sai manzo Allah a cikin hadisi ya ce wa man la yashkurul qalila la yashkurul kaseer. Duk wanda baya godiya dangane da abu kaɗan, to in ya samu mai yawa ma ba zai gode ba. Da haka ake cewa ma'ana idan aka maka alheri ko ya yake, to ka sani cewa ai yahi babu. Haka sai kamar Allah tabaraka wa ta'ala godiya. Duk abin da kake tsammani yanzu ba komai bane a wajenka, wani shi yana buri yana so. An gane ko? To da haka haka Allah tabaraka wa ta'ala yake rarraba ni'imomin shi tsakankanin bayi. Haka nan zaka samu dan adam idan ba ya da aure, me yake buƙata a rayuwarsa? Sai sai aure yake so. Shi yanzu ba abin da yake buƙata sai aure. Mace an bata yi aure ba, ba abin da take buƙata sai aure. Amma bayan auren fa, to kuma yanzu tana son komai. An gane ko? Yanzu ana son 'ya'ya, ana son aihuwa, bayan aihuwa ana son arziki, bayan arziki ana son kuma su ma 'ya'yan su taso a gansu, Allah tabaraka wa ta'ala ya musu baiwa, ma'ana abubuwa daban-daban. To da haka sai ce kuma wa man la yashkuru nas la yashkuru Allah. Duk wanda baya gode ma mutane kuma zai gode ma Allah ba. Duk mutumin da ka gani in an mishi alheri baya godiya, to duk ni'imar da Allah ya mishi ba zai gode ba. To Allah tabaraka wa ta'ala kaga da kanshi shi ya halice mu, amma ya ce mu ka gode masa. An gane ko? Sai dai godiya da za a yi wa mutane ma'ana ta tsaya tana da iyaka, kada a wuce gona da iyaka. Dan Allah ya ce anishkurli wa liwalidayka ilayil masir, ka gode mun, ka gode ma mahaifanka, amma godiya tana da iyaka. An gane ko? Wanda abubuwan da ba za a tsallake ba. To dan haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin kuma ya ce aljama'atu barakatun. An gane ko? Jama'a albarka ce. To wannan galibi haka ne, jama'ar da ta taru akan me? Akan bin Allah. Dan wani lokaci yawan kaga ai na banna ne, na bata ne. Wa in tudi aksar man fil ardi yudilluka an sabilillah. Sai ce kuma wal furqatu azab, rabuwar kai azaba ne in ya kasance an rabu ne, an gane ko? Ba a bisa kan ba dan Allah bane yasa aka rabu. Kenan wal furqatu azab. To da haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ne da kanshi da a ce akwai wanda zai wadatu daga barin mu gode masa, to da Allah tabaraka wa ta'ala ya wadatu dangane da godiyar bayi. Amma tare da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu ya ce mu gode, tare da cewa godiya ba za ta masa komai ba, ba abin da za ta kare masa, ba abin da za ta kara masa, amma Allah ya ce mu gode. Har wani mai faɗa yake cewa falau kana yastaghni an shukri majidun li izzati mulkin aw ulwi makani lama amara Allahu al-ibada bi shukrihi fa qala shukuruni ayyuha saqalani. Ma'ana yake cewa da a ce akwai wani wanda zai wadatu dan izzar shi da girman shi da matsayin shi, ba sai an gode masa ba, To da Allah bai ce ma bayi su gode masa, amma sai ce ku gode mini ya ku mutane da aljanu baki ɗaya. To don haka dai a nan jaje bai da kyau. Babban abin da ake so bawa kullum ya zama to mai godiya. Har Ibn al-Qayyim yake cewa idza kunta fi ni'matin far'aha, in Allah ya maka ni'ima to ka tsare ta, ka kiyaye ta, an gane ko, ka hudda haƙƙin Allah, ka kula da wannan ni'imar da Allah ya maka. Yace fa innal ma'asi tuzulun ni'am, saboda abubuwa na sabo suna kusa da ni'imomin Allah Tabaraka wa ta'ala. To kaga kafirai duk da Allah ya halakar, sai Allah yake ba mu labari, ma'ana saboda sun kasance ne ba sa godiya ga ni'imomin Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka duk mai son nasara a duniya da lahira to dole ya zamanto mai yawan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma lal asaf mu sai muka zamanto akasin haka. Kowa zaka samu yawan jaje yake a rayuwa. Wanda ya je ya ciniki mai yawa ya ce dai abin sai a hankali in ka tambaye shi, wanda kuma ya samu kaɗan shi ma ya ce sai a hankali. Ma'ana kowa zaka samu lisanu halihi la yashkuru Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ba abu ne wanda yake mai kyau. Da haka dai godiya zai zama maudu'i ne wanda yake mai faɗi. Allah ta'ala ya ce alaysa Allahu bi a'lamu bishakirin, shin Allah Tabaraka wa ta'ala ba shi ba ne mafi sani dangane da masu godiya? Shakka babu, Allah Tabaraka wa ta'ala shine masani. Sai Allah ta'ala ya ce mai aya ta gaba.
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم.
Allah madaukakin sarki ya ce wa iza ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina, ma'ana idan waɗanda suka ba da gaskiya, allazina yu'minuna bi ayatina, wa iza ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina, idan har waɗanda suka ba da gaskiya da ayoyinmu suka zo maka ko suka zo wajenka, fa qul salamun alaikum, ka ce da su amincin Allah ya tabbata gare ku. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma, ma'ana Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine ya wajabta rahama ga kansa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta, ya zartar da cewa ya wajabta, ya lazamta wa kansa yin rahama game da bayinsa. Innahu, ai lamarin da sha'anin, man amila minkum su'an bi jahala, duk wanda ya aikata mummunan aiki daga cikin ku, bi jahalatin, ma'ana ta hanyar jahilci, jahilci rishin sani, ko kuma ka ce bi jahalatin ta hanyar wauta. Allah ta'ala ya ce sun mataba min ba'di, sannan kuma daga baya sai ya gane yayi ba daidai ba, sai ya dawo domin ya tuba, wa aslaha, kuma ya gyara aikinsa bayan tuba ya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, nan gaba sai ya dawo yake aiki mai kyau. Allah ya ce fa innahu ghafurur rahim, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala mai gafara ne, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama ne, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala mai jin kai ne. Abinda muke fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin bayan da zai wa rahama da gafara. Wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina. Kaga a nan wayannan bayan Allah da muke magana akan su tun jiya sun samu shaida guda biyu daga wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina, idan waɗanda suka ba da gaskiya da ayoyin mu suka zo, ayoyi na shari'a da kuma ayoyi wanda suke na kauniya, wanda su ne manya-manyan halittun Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kaga sun cika abubuwa guda biyu da ake buƙata, al-iman wal amal salih. Can baya ai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabe su, ya ce wala tatrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Kaga masu bautar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Nan kuma Allah sai ce ne wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina. Kaga dan a nuna mana cewa su can masu bauta ne, nan kuma an tabbatar musu da imani. Kaga shaida ce guda biyu, ma'ana ga imani ga kuma aiki na gari. Allah ya ce idan irin wayannan mutane suka zo wajenka, fa qul salamun alaikum, ka ce da su assalamu alaikum, ma'ana shine ka tabbatar ka yi musu sallama. To a nan ne da dama daga cikin malamai na tafsirin Alkur'ani mai girma sai suka ce ashe ya halitta idan mutum ya zo zai yi sallama, a madadin ya ce assalamu alaikum, ja'izi ne ya ce salamun alaikum. An gane ko? Salamun alaikum, amma ba salamu alaikum ake ce ba, a salamun alaikum, kamar yadda zo nan cikin aya, fa qul salamun alaikum, na ka yi musu sallama. To a nan salamun alaikum, kaga a madadin ka ce assalamu alaikum sai ka ce salamun alaikum, tare da cewa assalamu alaikum bil alif wal lam Shine abin da yake mafiya yawa, shine abin da galibi ya zo duk a cikin hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda suke magana akan sallama. To amma sai dai in ka kawo salamun alaikum a matsayin shi na nakira, to a nan shi ma ja'izi ne, ma'ana yayi daidai, kamar yadda Allah ya ce wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina fa qul salamun alaikum. To da haka a nan, amma a ka'idar lugar Larabci, musamman wajen malamai wanda suke na nahawu, ka san abu ne wanda yake sananne cewa ba a fara magana, ma'ana mubtada baya zama na kira. Wala yajuzu libtida bin nakira ma lam tufid, an gane ko? Ka inda zaidin namira wa hal fatan fikum fama khillun lana wa rajulun min al-kirami indana, kamar da Ibn Malik ya faɗa cikin Alfiya ko? Wala yajuzu libtida bin nakira, ma'ana bai halitta a fara mubtada ya zama na kira ma lam tufid, mutukar abin bai ba da ba mai fa'ida, sai dai fa in ya ba da fa'ida ja'izi ne. Sai ya kawo misali ne kamar ne sai ce ka inda zaidin namira, an gane ko? Kaga ka inda zaidin namira, inda zaidin namira, duk da cewa kaga an gabatar da shi, to amma me yasa? Saboda ya ba da fa'ida, shi yasa aka kawo shi matsayin inda zaidin namira, a wajen Zaidu akwai namira, shine damusa ko? Sai ce wa hal fatan fikum fama khillun lana, ko kuma yanzu misali kaga fatan shi ma mubtada ne, amma me yasa ya zama mubtada? Saboda kafin shi an samu mai istifhami wa hal fama khillun lana, shi ma khillun ya zama mubtada ne, amma me yasa? Saboda an samu me? An samu ma wadda take annafiya, saboda shi sai ya zama to jaizi ne. Wa rajulun min al-kirami indana, an gane ko? Wa rajulun min al-kirami indana, min al-kirami al-jar wal majrur kenan da aka gabatar, indana shi ma kuma ya zama to a matsayin mubtada, to shi ma a nan jaizi ne. Wanda ya kawo baitutukan ya ce wa raghbatun fil khairi khairun ko? Wa raghbatun fil khairi khairun wa amalun, an gane ko? Wa amalun yazinu, sai ya kawo ma'ana kamar aiki wanda yake aiki wanda yake mai kawa da ya kawo, sai ce dai wal yuqas ma lam yuqal, ma'ana duk abin da ba a faɗi ba to sai mutum ya zamanto ya kawo kiyasi akan haka. Kenan dai nan yake cewa wala yajuzu libtida bin nakira ma lam tufid ka inda zaidin namira wa hal fatan fikum fama khillun lana wa rajulun min al-kiram indana. Har ma ake cewa ainihi wannan shi Ibnu Malik tunda ya wallafa littafi na Alkafiya, wanda Alkafiya littafi ne wanda yana da baiti sama da 3000, to ya zama ba kowa ke ɗaukar littafin ya karanta ba. To da haka sai zamanto sai talhisin shi sai ya dawo ya Alfiya, an gane ko? Sai ya baiti 1000, yana ganin shi ma baiti 1000 kamar abu ne kaɗan ɗalibai suna iya haddace, amma tare da haka shi ma ya gagari mutane ko? To da haka shine aka ce yana cikin rubuta ya zo wajen wannan baitin na wa hal fatan fikum fama khillun lana, to shikenan sai aka kwankwasa masa ƙofa, an gane ko? Wa hal fatan fikum fama khillun lana, to da aka kwankwasa ƙofa sai yarsa ta ce wa rajulun minal kirami indana, to shine sai ya rubuta shi ma wannan baitin, sai ya rubuta wa rajulun minal kirami indana, fukaha ce da ake kawo. Kenan dai da haka a nan yake cewa wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum. To kaga a nan zaka mai da martani dangane da wanda suke alqur'aniyun, wanda ba su yarda ba da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda me yasa? Su sun ce gaba ɗaya ma bai halitta ba idan mutum zai sallama sai dai ce ni salamun alaikum, ba zai ce ba assalamu alaikum. Me yasa? Saboda suka ce ai a Qur'ani duk inda Allah ya faɗa sai dai ce ni salamun alaikum, wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum, sannan salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. To a nan kaga sai mu ce sun yi kuskure babba, saboda sun jahilci alqur'anin kanshi ba su san shi ba, sannan kuma bayan haka sun jahilci lugar Larabci, an gane ko? Tun daga dalilai da muka ba da wanda a nan salamun alaikum da aka gabatar da shi saboda yana da ma'anar addu'a ne, an gane ko? A fada ma'anar du'a kenan, da aka shi sa aka gabatar da shi a matsayin shi wanda yake da na kira. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Suratu Maryam da yana bayani dangane da kissa ta Zakariya da ɗansa Yahaya, kaga ta inda yake cewa salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yubasu hayya. Kaga ai da ya zo kan kissar Annabi Isa alaihi salatu wassalam sai ce me? Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ubasu hayya. Kaga wassalamu alayya, kaga assalamu gashi nan bil alif lam kuma cikin Alqur'ani ne. Kenan da haka dai faɗin assalamu alaikum sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi ya zo a Qur'ani ko ya zo a hadisance. Salamun alaikum idan mutum ya faɗa shi ma kuma ja'izi ne kamar yadda bayani ya gabata. Kenan dai da haka nan Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa sai ce nazalat hadhihi al-aya, ya ce wannan aya ta sauka fil ladzina naha Allahu nabiyahu alaihi salatu wassalam, Cikin mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ubangijin shi tabaraka wa ta'ala ya hane shi akan an ya tsoro da an tardihim, ma'ana akan korarsu. Fa kana idza ra'ahum bada'ahum bisalam, ma'ana da ya gamu da su sai ce musu assalamu alaikum. Wa qala, har manzon Allah yake cewa alhamdulillahi alladhi ja'ala fi ummati man amarani an abda'ahum bisalami. Ma'ana godiya ta tabbata ga Allah wanda ya sanya mun a cikin al'ummata mutanen da dan su har Allah ya ce duk in na gamu da su musu sallama. Wa amara sallallahu alaihi wasallam an yabda lahum bisalami ikraman lahum wa tadyiban li qulubihim. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala yau mace manzon sallallahu alaihi wasallama duk inda ya gamu da su ya yi musu sallama, ba dan komai dan karrama su, don kuma daɗaɗa zukatansu. To kaga a nan ya koma ya zuwa ga saɓani na malaman tafsiri da suka yi akan wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina fa qul salamun alaikum. Kaga a nan Imam al-Qurtubi ya tafi akan cewa fa qul salamun alaikum shine kai musu sallama. An gane ko? Wasu kuma malamai sai suka ce a'a, fa qul salamun alaikum abin da ake ne in sun yi sallama ka maida musu. An gane ko? Wanda suka tafi kenan akan wannan ra'ayi na daga cikin su al-Imam Ibn Kasir. Imam al-Qurtubi ya tafi akan ra'ayin cewa yi musu sallama, amma al-Imam Ibn Kasir sai ya ce ai wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina fa qul salamun alaikum, ai fa akrimhum bi raddi salami alaihim, ka girmama su da maida musu sallama, wa bashirhum bi rahmatillahi wasi'a. An gane ko? Kuma ka yi musu bishara cewa rahama Allah mai yalwa ce ta game dukkanin komai. To wasu kuma daga cikin malamai sai suka ce a'a, duk gaba ɗaya ma a nan lalle da cewa salamun alaikum ka yi musu sallama ko salamun alaikum ka maida musu sallama, ai dama ayi Qur'ani ta nuna ko idza huyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba. Ma'ana inda an yi muku sallama ku maida amsa da daidai abin da aka yi muku sallama ko da mafi kyau da gare shi. Amma zai ce assalamu alaikum, kai ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. In ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. In ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ka ce wa alaikum, saboda ba abin da ya bari wanda zaka kara. To wasu kuma malamai sai suka ce a ai fa qul salamun alaikum abin da ake nufi salamun minallahi. An gane ko? Salamun alaikum min rabbikum. An gane ko? Salamun alaikum min rabbikum. Ma'ana idan suka zo wajenka wayannan wanda suke bautar Ubangiji tabaraka ta'ala suna neman yarda Allah, idan suka zo wajenka wayannan mutanen da suka ba da gaskiya da ayoyin mu alkauniya da shar'iyya, to fa qul salamun alaikum, kace Allah yana gaishe su. Kaga babban daraja kenan ko? A ce Allah tabaraka ta'ala yana gaishe ka. To dan haka daga cikin bayin Allah kuma da dama cikin sahabbai akwai wanda suke ta samun wannan wanda Allah yake keɓance su ma da ambato, kamar Khadija, Allah ya kara mata yarda, Allah sai turo malaika Jibrilu a ce yana gaishe da Khadija. An gane ko? Wannan babbar daraja ce. Kenan fa qul salamun alaikum. Dan haka a nan fa qul salamun alaikum, to hadisai da dama sun zo da suke magana akan sallama, kuma sallama abu ne wanda yake mai fadla. To musamman kuma ɗalibai a madadin su yi amfani da assalamu alaikum, musamman ɗaliban da suke karatu a jami'o'i, sai ga a madadin wannan sai ce hayyakallah. An gane ko? To hayyakallah za ta iya zama matsayin sallama in ka kudurta a zuciyarka hayyakallahu ala ta'ati ko ala imani. An gane ko? Saboda hayyakallah Allah ya rayar da kai, rayuwa kadai ba ita bace abin alkhairi. Tunda ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi wanda yake ingantacce, yake cewa kada mutum kawai ya roki tsawon rayuwa kadai, kuma kada mutum ya gurin mutuwa, sai dai in ya zama ba makawa so kake sai kayi addu'a akan mutuwa, to ka ce Allahumma ahyini ma kanat hayatu khairan li, Allah ka rayar da ni in dai rayuwa ce alkhairi a gare ni, sannan kuma Allah ka karɓi rayuwata in mutuwar ta kasance ta ce alkhairi a gare ni. To sannan kuma dan ka gane cewa ita rayuwar sai in tana haɗe da aiki ne take alkhairi, shi yasa ya zo cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi ayyun nasi khair, wasu mutane ne mafi alkhairi, sai ya ce man tala umruhu wa hasuna amaluhu, wanda aikin shi ya zama mai kyau ne kuma rayuwarsa ta zama mai tsawo, wanda rayuwarsa ta yi tsawo aikin shi ya zama mai kyau. Kaga aka san sa kenan shine wanda ya daɗe a duniya shi kuma aikin shi ba mai kyau ba ne. To haka ba rayuwar bace da ake nufi. Dan haka ne a nan shi yasa malamai suka ce abin da yake mafi kyau ma'ana idan za a yi gaisuwa a ce assalamu alaikum. In kuma wancan hayyakallahu ne da suke yi musamman ɗalibai na larabci, to sai a ce hayyakallahu ala ta'a ko hayyakallahu ala imani, ma'ana Allah ya rayar da kai bisa kan da'a ko Allah ya rayar da kai bisa kan imani. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da rayuwa za ta kasance alkhairi ce da bai kasance ba, kamar hadisin da manzo Allah ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba har sai ɗaya daga cikin ku ya huce da kabarin da makabarta mutane na kwankwance, in ya ga mutum a binne an binne shi, Yace ina ma a ce ni ne a wajen wannan, ina ma a ce ni ne nake binne. To kaga ai rayuwa ba ita kadai bace ba kenan abin da ake buƙata. To dan haka dai a nan kenan babban abin da ke da kai kuma in ya zama dan adam yana burin mutuwa, to kaga ai bala'i ya kai bala'i ko. Almutanabbi cikin baitutuka da aka yi shawahid da su a cikin Albalagatul Wadiha sai yake cewa: kafa bika da'an an taral mauta shafiyan wa hasbul manaya an takuna amaniya. Yake cewa ai ciwo yayi ciwo ba, ma'ana ka yi ka ganin mutuwa ita ce waraka, kasan ciwo ya kai ciwo. Yace sannan kuma ya ishe al'amarin mutuwa ya kai inda ya kai har mutuwa ta kasance ita ce abin buri. Kenan dai dan haka wa qul salamun alaikum, ma'ana ka ce da su amincin Allah ya tabbata gare ku. In ma ya zama ka musu sallama ko ka maida musu sallama ko kuma ka tabbatar da cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana gaishe su. Sai aka ce kataba rabbukum ala nafsihi rahma, ma'ana kataba rabbukum ala nafsihi rahma, lalle Ubangiji tabaraka wa ta'ala kenan. Dan haka a nan shi yasa sai ya kawo yake cewa kaga a nan da ya ce amarahum an yabda'ahum bisalam ikraman lahum wa tadhiban liqulubihim, ya ce dan haka ne ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya ce fa qul salamun alaikum, ma'ana kataba rabbukum ala nafsihi rahma, ka ba su labari rahmar Allah mai yalwa ce. Da aka ce kataba rabbukum ala nafsihi rahma, Allah ya wajabta wa kansa yin rahma, ba wanda ya sai ya wajabta masa, shine ya wajabta ma kansa, ma'ana tafaddulan minhu wa ihsana, saboda fadala ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala da kuma kyautata zuwa ga bayinsa. Annahu man amila minkum su'an bi jahala, lalle lamarin da sha'anin dukkanin wanda ya zamanto ya aikata wani mummunan aiki a cikin ku bi jahalati, ma'ana ta hanyar rishin sani ko kuma bi jahalatin ta hanyar wauta. A nan malamai sun tattauna akan cewa me ake nufi man amila minkum su'an bi jahalatin, an gane ko, wanda ya aikata mummunan aiki a cikin ku ta hanyar jahilci. Saboda kataba rabbukum ala nafsihi rahma, a nan abin da malamai suka ambata cewa kataba rabbukum ala nafsihi rahma annahu man amila minkum. Anan akwai kusan kira'o'i guda uku. Akwai kira'a ta farko wadda take magana akan cewa kataba rabbukum ala nafsihi rahma annahu, sai zamanto wannan annakin badal ce wadda take ta ar-rahma, an gane ko? Ko kuma kataba rabbukum ala nafsihi rahma innahu, ita ma kira'a ce tabbatacca, an gane ko, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma sai zama wannan innahu din kenan yanzu istinafi ne, ma'ana an tsaye da magana daga kataba rabbukum ala nafsihi rahma innahu, to kuma an fara sabuwar magana ne. Wanda ya karanta da kataba rabbukum ala nafsihi rahma annahu man amila minkum, akwai Ibnu Amir ash-Shami daga cikin alqurra guda 10, akwai Imamu Nafi shi ma haka ya karanta, akwai Imamu Asim shi ma haka ya karanta, an gane ko? Kenan kuma da akwai Abu Ja'far, an gane ko? Abu Ja'far, wayannan guda hudun, da Ibnu Amir da Imamu Nafi da Imamu Asim, an gane ko? Sannan da kuma Abu Ja'far, ma'ana haka suka karanta annahu man amila minkum. To da yake anna guda biyu ce, akwai annahu man amila minkum su'an bi jahala thumma taba min ba'di wa asla fa annahu, kuma akwai fa innahu ghafurur rahim. To a nan akwai Ibnu Amir da Asim da kuma Imamu Yaqub, an gane ko? Ibnu Amir da Asim da Imamu Yaqub su duk sai suka karanta gaba ɗaya akan anna annahu man amila minkum da kuma fa annahu ghafurur rahim. To amma Imamu Nafi da Imamu Abu Ja'far sai suka karanta na farko ma'ana da fataha, na biyu kuma da kasra, annahu man amila minkum su'an bi jahalatin summa taba min ba'dihi wa aslaha fa innahu ghafurur rahim. To sauran kuma qurra'in da mu ambata ba, su kuma sai suka karanta duka ko ina da kasra, innahu man amila minkum su'an bi jahalatin summa taba min ba'dihi wa aslaha fa innahu ghafurur rahim, ma'ana da sai suka karanta da kasra. To da haka a nan shine sai malamai suka ce annahu man amila minkum su'an bi jahala, duk wanda ya aikata mummunan aiki daga cikin ku kuma ya zamanto bi jahalatin, ma ma'ana bi jahala, ma'ana jahilci kishiyar ilimi, ko kuma jahilci wanda yake yana nufin wauta. To shine a nan wasu malamai sai suka ce ai jahilci ake nufi kishiyar ilimi, saboda ai duk mutumin da zai aikata sabo, a lokacin da zai aikata sabon ya jahilci sakamakon abin da sabon zai jayo masa, an gane ko? Kenan da haka shi yasa zai aikata sabon. Kenan mutumin da zai zo ya aiki ya san cewa wannan abin haramun ne, amma sai ya aikata, ba abin da zai jayo ma wannan sai jahiltar sakamakon da zai biyo baya. Kamar yadda wasu magabata suka ce ai kullu man asalla fa huwa jahil, duk wanda ya saba ma Allah jahili ne. Mu'tamar Ibn Sulaiman yake cewa man amila minkum su'an bi jahalatin, ai qala ya ce ad-dunya kulluha jahala, kamar da Ibn Abi Hatim ya kawo, kamar da Imam Ibn Kasir shi ma ya nakali daga gare shi. To amma dai a nan Malamai suka ce annahu man amila minkum su'an bi jahala, anan abin da ake nihi bi jahalatin shine mutumin da ya aikata aiki ta hanyar wauta. Dan in ba wauta ba, ba abin da zai sa, rishin haƙuri ne kawai. Ka san abu kaza kin nan haramun ne, Allah ya hana, to amma rishin haƙuri sai ga kai ba za ka iya jurewa ba, an gane ko? Tare da haka saboda son zuciyarka dole sai ka ce sai ka aikata wannan abu, saboda inna nafsa la'ammaratu bisu'i illa ma rahima rabbi. Ma'ana saboda ran dan adam da take umarta shi da abu wanda yake na haramun, kamar yadda Allah ta'ala ya ce fa amma man taga wa asara al-hayata dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa, wa amma man khafa maqama rabbih wa nahaa an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. To anan wani irin aiki ne mummuna? Malamai suka ce aiki mummuna yana da siffofi guda huɗu kafin aiki ya zama mummuna. Ma'ana wa'annan siffofin su ne siffofin da ake gane aiki mummuna ne. Daga ciki dai ya zama wajibin da Allah ya dora maka ki, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya zargi mutanen da suka kaurace mu alqur'ani. Wa qala rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Kaga suka kaurace mu alqur'ani, ba sa karanta shi. Suka ce kaurace mu alqur'ani, ba sa neman sanin ma'anonin shi. Suka kaurace mu alqur'ani, ba sa aiki da shi yadda Allah ya umarce su. Suka kaurace mu alqur'ani, ma'ana ba sa gina makarantu don a karanta shi, ba sa dora 'ya'yansu a kai, ba sa dora iyalansu a kai, sannan kuma ba sa taimaka wa masu karatun alqur'ani. Ma'ana ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. To sannan anan sai malamai suka ce na daga cikin kaga barin wajibi laifi ne, ai shine abin da muka karanta a baya cikin suratul maida, kanu la yatanahuna an munkarin fa'alu. To sannan kuma abu na biyu shine ya zamanto ma'ana da halshen su da ya kamata ya zamanto yayi aikin Allah, amma sai suka mai da halshen ya aikata abubuwan da suke na sabo, kamar da Allah ta'ala ya ce wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin Zukhruf al-qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'alu fazarhum ma yaftarun. Da kuma abu na uku ya zamanto gababuwa da Allah tabaraka wa ta'ala ya sare musu, a madadin su bi Allah tabaraka wa ta'ala da su, kuma sai su zo su saba masa, kamar da manzo Allah ya ce kullu kutiba ala ibn adama nasibuhu min az-zina wa huwa mudrikun zalika la mahalata. Ma'ana duk dan adam an rubuta masa wani kasan sa na zina, zai riske wannan ba makawa. Sai ya kawo cewa idanuwa zinarsu shine kallo, hannaye zinarsu shine tabawa, kunne zinarsa shine sauraron abubuwa na batsa, an gane ko, kawa zinarta shine ta taka ta je inda ake lalata. To fa yusaddiqu zalika al-farj aw yukazzibuhu, al'aura sai ta gaskata wannan ko kuma ta karyata. To da haka anan sai malamai suka ce na daga cikin kuma al'azm, ma'ana al'azmul musamman, mutum yayi niyya da gaske zai je ya aikata wannan aiki, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idzal taqal muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fi an-nar. Sahabbai suka ce annabi sallallahu alaihi wasallam, mun ji wanda ya kisa shi dan wuta ne, to ma baral maqtul? Sai ce li'annahu kana harisan ala qatl sahibi, saboda ya so shi ma ya kashe dan uwansa kenan, dan haka da ya samu dama da shi zai kashe shi. In banda alhammun da shi ake afuwa game da shi shine ya darsa a ranka kawai, dama abin bai zauna ba, to shi wannan baya zama laifi. Irin wanda Allah ta'ala ya ce idza hamma ta'ifatani minkum an tafshala, idza hamma ta'ifatani, an gane ko, minkum an tafshala wallahu waliyyu ma wala fa tawakkalun ko da qad hammat bihi wa hamma biha. Wannan shi akwai maganganu da dama na malaman tafsiri akai na abin da ya faru da annabin Allah Yusuf alaihi salatu wasalam, wanda da dama dai daga cikin malamai sun ce bai yi niyyar yin hakan ba dama tun asali, saboda Allah tabaraka ta'ala ya sanya masa isma a matsayin shi na annabin Allah. To duk inda mutum akwai kuma alhamu, ka yi niyyar abu ka bari dan Allah, kuma shi ma a rubuta maka lada ko ka yi niyyar ka yi sabo amma sai ka bari dan Allah. Wanda hadisi manzo Allah ya ce man hamma, an gane ko, bi sayyi'atin falam ya'malha kutibat indahu hasana, kina za a rubuta mai matsayin kyakkyawan lada in banda ƙasa guda ɗaya, shine ƙasar Saudiya. Da kayi niyyar ka yi abin ko baka yi ba, to sai a rubuta maka zunubi. Da Allah ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzuqu min azabin alim. Shi yasa wallahi akwai halaka babba da mutanen mu musamman takanas suke tashi kawai dan su je Saudiya su yi sai yankan aljihu, ko dan su je Saudiya su yi zina, ko dan a kai mata su yi boyi boyi a can da suna. Ma'ana dai duk abubuwa ne wanda mutanen mu suke yi, amma suna ganin kamar ai ba komi, kawai suna kallon abin da zan samu na duniya, wanda kuma taimakekeniya ne akan sabon Allah. Da Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Idan da haka anan kuma aiki shi kuma nagari ka'idodi guda uku ke gare shi. Na ana magana man amila man annahu man amila minkum su'an bi jahala. Aiki kuma nagari shine ya zama na farko dai ya zama mutum musulmi ne wanda ya aiki, saboda shi kafiri duk abin da ya yi baya da lada ko wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura.
Duk abin da kafir yayi, to shi ba ya da sakamako a wajen Allah. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa fil akhirati min al-khasirin. Amma abu na biyu kuma shine ayi dan Allah, ayi ikhlasi. Wala inni umirtu an a'budu Allah mukhlisa lahu ad-din wa umirtu li an akuna awwalul muslimin. Inda haka wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din, ayi dan Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na uku shine ya zama ya dace da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al-mutaba'a. Wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. To da haka a nan malamai da suka ce annahu man amila minkum su'an bi jahala, ma'ana wasu suka kawo cewa kenan jahilci ake nufi, jahilci rashin sani, tunda jahilci wani lokaci yana zama uzuri. To amma in ka kalli ayar, abin da ya zo gaba sai ya fassara mana cewa ba jahilci ake nufi ba wanda yake kishiyar ilimi, ana nufin dai rashin haƙuri, wauta. An gane ko? Tunda Allah ya ce sun mata ba min ba'di, sannan sai tuba daga baya, kaga ya sani kenan, ganganci ne dama sai shi ya aikata abu. Ma'ana ya aikata abin ne da ganganci, ba dan komai ba ne, kawai saboda wauta ya je ya aikata abin ya sani. Dan ba abin da zai saka je ka saba ma Allah in ba wauta ba, saboda ka san wannan abin, abin da zai jayo maka, kuma ka san wannan abin cewa musamman ya zama akwai cutar da wani ciki, bayan saban Allah ne kuma za a cuta ma wani, in ya kasance abin zai taba hankalin wani, ko zai taba dukiyarsa, ko zai taba gangan jikinsa, ko zai taba mutuncinsa. Saboda malamai suka ce duk abin da Allah ya hana, to sai ka samu akwai ɗayan abubuwan nan guda huɗu. In ma yana taba hankali, shi yasa Allah ya hana shi. In ma yana taba dukiya, shi yasa Allah ya hana shi. In ma yana taba mutunci, shi yasa Allah ya hana shi. In ma zai cutar da gangan jiki, shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana shi. Sai dai kawai kai in ka gane ka gane, in baka gane ba kuma sai ka tambayi wanda ya fi ka ilimi dan ya gaya maka. Misali mu ɗauka kamar giya, me yasa Allah ya haramta giya? Kaga cikin haramta giya akwai ɓannan kuɗi, an gane ko? Allah ya tabaraka wa ta'ala da kanshi yayi bayani cewa irin yadda israfi ne, an gane ko, almubazzaranci ne. Kuɗin a madadin ka ci abinci mai kyau da zai gina maka jiki, sai ka je ka sha giya. Kaga akwai ɓata kuɗi. To haka caca shi ma kaga in ka je aka cinye ka, to shi ma akwai me, akwai ɓata kuɗi. Dan ko ka cinye, to sai dai kana tsammanin ka ƙara samu, kuma sai ka tsaya kuma a cinye ka. To da haka kaga abu ne wanda yake akwai ɓata dukiya. Kuma in ka dawo, abu ne na hankali ko abu ne wanda yake na rashin hankali? Wanda zai je sha giya, hankali ya sa haka? Kaga abu ne wanda yake na wauta, abu ne wanda yake na rashin hankali. Sannan wanda zai je da kuɗinsa ya yi caca a cinye shi, shi ma abu ne wanda yake na rashin hankali. To da haka akwai illoli da dama da zaka gane, ma'ana ko kuma abin da ya shafi kamar abin da zai cutar da gangan jiki. Saboda shi yasa ana aka ce man amila minkum su'an bi jahala thumma taba min ba'di wa aslaha, to sannan sai ya tuba bayan haka. Kaga a nan kuma akwai magana tuba, shine ai raja amma kana alaihi min al-ma'asi, abin da yake aikata wannan sai ya gane cewa ba daidai ba ne, sai ya daina. Na farko dai ya bari take yanke, dan tuba yana da sharuɗa guda uku. Abu na biyu sai da na sanin abin da yayi, an gane ko? Abu na uku kuma ya alƙawari ba zai sake ba. Mai Akhdari ya ce ai wa shuruɗu tawbati annadamu ala ma fata wa niyyatu alla yauda ila zambi fi ma baqi alayhi min umrihi wa an yatruka al-basiyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. To sai in ya kasance kuma tsakanin bawa da bawa ne, sai kuma me? Sai kuma ka roƙe shi gafara, sai ka ce ya yafe maka, an gane ko? To sai kuma ka yi niyya ka gyara aikin ka nan gaba akan ka'idai innal hasanat yudhhibuna sayyi'at zalika dhikra lizakirin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce summa taba min ba'di wa aslaha, kenan fa annahu ghafurur rahim ko fa innahu ghafurur rahim, bayani ya gabata, ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala zai gafarta masa. Kaga a nan alƙawali ne na ce Allah Tabaraka wa ta'ala zai wa bawa gafara, an gane ko? Amma sharaɗin gafara Allah ga wanda ya tuba ya gyara aikinsa da gaske, to shine Allah Tabaraka wa ta'ala yayi alƙawali zai yi masa gafara. Kenan fa innahu ghafurur rahim. Anan magana akan gafarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu cikin wanda zai yi wa gafara da rahama. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yarda, yake cewa manzon Allah tsira da masa Allah tabbata gare shi ya ce, wannan hadisin duk malaman tafsiri suna kawo shi kalkashin tafsirin wannan ayi. Lamma qada Allahu al-khalqa, hadisi ne yana cikin, an gane ko, Bukhari da Muslim. Lamma qada Allahu al-khalqa, lokacin da Allah ya gama halitta kakaf, Allah ya kare halittar bayi, kataba fi kitabin fa huwa indahu, sai Allah ya rubuta a wani littafi, littafin yana wajen shi. Wani littafi kenan? Allahul Mahfuz, an gane ko? Fawqa al-arshi, yana saman al'arshi. Yace inna rahmati ghalabat ghadabi, lalle rahmata ta rinjaye fushina. A wata riwaya taghlibu ghadabi, tana rinjaye da fushina kullun kenan, an gane ko? Haka abin zai ci gaba da tahiyya. Ghalabat fi'li madi ne, taghlibu kuma fi'li mudari. A wata riwaya sabaqat ghadabi, ta riga ya fushina.
Wannan riwaya ce ingantacciya. Akwai kuma wata riwaya wanda ita malaman hadisi sun ce bata inganta ba, wanda riwaya ce daga Abdullahi dan Abbas, kamar da ya zo da ita a cikin Musnad na Imam Ahmad dan Hanbal. Ita riwaya ce da'ifiya. Yake cewa manzo Allah ya ce idza faraga Allah min al-qada'i bayna al-khalqi, ma'ana yayin da Allah ya kammala halitta ta bayi baki ɗaya, akhraja kitaban min tahtil arshi, sai Allah ya fito da wani littafi a ƙarƙashin al'arshi, ya ce inna rahmati sabaqat ghadabi, lalle rahmata ta riga yi fushina, wa ana arhamur rahimina, ni ne mai rahama, ni ne mafificin masu yin rahama gaba ɗaya, subhanahu wataala. Fa yaqbidu qabdatan aw qabdatayn, sai Allah ya jimki damka ɗaya ko biyu, fa yukhriju minan nari, an gane ko, ta wannan rahamar sai ya fito da wasu daga cikin wuta, khalqan lam ya'malu khairan, wasu mutanen da ba su taɓa yin alkhairi da ɗaya ba, an gane ko, maktubun baina ainaihim ko baina a'yunihim, an rubuta tsakankanin idanuwansu, wa taqaqullahi, ma'ana yantattun Allah kenan, kamar yadda mun ambata cewa Allah Tabaraka wa ta'ala zai ce to amma wannan ruwayar bata inganta ba, an gane ko. Ruwayar farko ita ce ruwaya wadda take ingantacciya ta cewa inna rahmati ghalabat ghadabi. Akwai kuma abin da aka rawaito daga Salman al-Farisi, da yake malami ne wanda ya san Attaura da Injila, to kuma hadisin Imamu Abu Huraira ya rawaito shi, an gane ko, Allah ya kara masa yarda, kamar yadda Imamu Ahmad ya kawo sa ta hanyar Kumail Ibn Ziyad, wanda hadisi ne yana cikin Bukhari da Muslim, cewa ita rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, anna Allah khalaqa samawati wal ard, Allah ya halicci samai bakwai da kasai bakwai, wa khalaqa mi'ata rahma, sai Allah ya halicci rahama 100, wa ja'ala mi'ata rahma qabla an yakhluqa al-khalq, sai Allah ya sanya ma'ana wannan rahamar guda 100 su ne rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala kafin ya halicci halitta. Summa khalaqa al-khalqa, bayan haka sai Allah ya halicci halitta bayan ya halicci rahama guda 100, fa wada'a bainahum rahmatan wahida, sai Allah ya ba bayansa gaba ɗaya rahama guda ɗaya a cikin wannan ɗarin. Wannan rahamar guda ɗaya ita ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba bayi. Wa amsaka indahu 99 rahama, sai Allah ya riƙe rahama 99. Kala sai ce fa biha yatarahamuna, da wannan rahamar guda ɗaya ce dukkan jin kan juna da muke jin kan juna, da shine uwa take tausaya ma ɗanta, da shine uba yake tausaya ma ɗansa, da shine ɗa yake tausaya ma babansa ko mahaifiyarsa, da shine yatarahamuna. Wa biha yata'atafuna, da shine muke jin kan juna. Wa biha yatabazaluna, da shine yake sa hamuna alheri, wani yana ba wani kyauta ko alheri. Wa biha yatazawaruna, saboda ita ne an muke ziyartar juna. Wa biha tahinnun naqa, da shine taguwa take tausaya ma ɗanta. Wa biha tabuhul baqara, da shine kuma saniya take tausaya ma ƴaƴanta. Wa biha tasghu sha, da shine kuma awaki suke tausaya ma ƴaƴansu, ko tumaki da awaki. Wa biha tatataba'u at-tayr, da shine kuma tsuntsaye suke bibitar ƴaƴansu. Wa biha tataba'u al-hitanu fil bari, da shine kuma kihaye suke tausaya musu ma junansu. Fa idza kana yawmul qiyama, idan Allah ya kai mu ranar tashin alkiyama, jama'a Allahu tilka rahmata ila ma indahu, sai Allah ya hada wannan rahamar guda ɗaya wanda da ita ce duk gaba ɗaya duniya tun farko har ƙarshe suka amfana da ita, to sai ya hada da wannan rahamar da take wajen shi guda nawa? 100 ba ɗaya. Wa rahmatuhu afdalu wa awsau, rahamar Allah ita ce mafi fadala, rahamar Allah ita ce mafi yalwa. Wa qad rawa hadha marfu'an min wajhin akhar, ya ce to wannan hadisin ya zo kuma riwaya marfu'iya kamar yadda muka ambata, duk da cewa akwai diyawa daga cikin hadisai da za su zo wanda suka dace da wannan a wajen faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala wa rahmati wasi'at kulli shay'in. Yana cikin abin da yake da munasaba saboda lokaci dangane da wannan aya, na daga cikin hadisai wanda kila kadai muke iya ambatawa saboda lokaci yayi, shine faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga Mu'adh bin Jabal da ya ce atadri ma haqqullahi 'ala al-ibad, shin ka san meye haƙƙin Allah akan bayi? Yace an ya'budu wa la yushriku bi shay'in, shine su bauta ma Allah kada su yi shirka da komai. A wata riwaya ya ce Allah da manzon shi ne kadai suka sani. Sai manzo Allah ya ce to shine bayi su bauta ma Allah kar su yi shirka. Sun makala sai ce atadri ma haqqul ibadi ala Allah, shin ka san meye haƙƙin bayi game da Allah Tabaraka wa ta'ala? Idza hum fa'alu zalika, idan har su bayin sun bauta ma Allah ba su yi shirka ba, sai ce Allah ne da manzon shi ne suka sani. Sai manzo Allah ya ce Allah yu'azzibahum, ma'ana kada ya azabtar da su. Wannan hadisi yana cikin Bukhari da Muslim, an gane ko. Haka Imam Ahmad ya kawo shi ta hanyar tariqi kuma ta hanyar Kumail bin Ziyad, haka ya zo kuma daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yarda. Kenan dan haka dai Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama ne, kuma yana umartar mu mu zamanto masu rahama. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, masu jin kai Allah zai ji kansu. Yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, ku tausaya mana kasa da ku dan na sama da ku ya tausaya muku, shine Allah. To da haka kaga a nan in mun gane duk wani mawadaci ashe ya kamata ya amfani da wadatarsa wajen ciyar da bayan Allah, wajen taimaka ma talaka, musamman danginsa, mahaifansa da iyalansa da 'ya'yansa don da suke da kusanci da shi.
Bayani akan rahama yana da faɗi, amma saboda lokaci anan za mu dakata. Abinda muka zama muka faɗa ya zama na daidai, dace ne daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Da mu da ku, Allah tabaraka wa ta'ala ya tara mu a cikin lada. Ƙarin bayani dangane da rahama sai gobe insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wanda yake na kuskure kuma, Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Allah ya ji kanmu baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin bayin da zai wa rahama da gafara. Allah ya ƙara tausaya mana. Dukkanin abin da mu roƙa mana alkhairi Allah ya bamu, na sharri Allah tabaraka wa ta'ala ya kare mu. Allah ya ƙara rufa mana asiri baki ɗaya. Allah ya sanya mu cikin bayin da zai wa rahama da gafara. Allah ya sanya mu cikin bayin da zai yanta daga barin shiga wuta. Dukkanin abin da mu roƙa mana alkhairi Allah ya bi mu sani, Allah ya bamu, na sharri Allah ya kare mu. Allah ya ba matasan mu ayyuka da ilimi mai amfani. Allah ya ba matasan mu ayyuka da ilimi mai amfani. Allah ya azurta al'ummar mu da ilimi mai amfani da kuma ayyuka masu albarka. Allah ya raba al'ummar mu da zaman banza. Wanda ba su da aure Allah ya aurar da su, waɗanda kuma suke da iyali Allah ba su abin riƙewa. Allah tabaraka wa ta'ala, wanda ba samu aihuwa ba ya Allah ka ba su aihuwa mai albarka. Allah, duk wanda bai samu aihuwa ba ya Allah ka ba shi aihuwa mai albarka. Allah ka ba su aihuwa mai albarka. Wanda kuma yake da yake neman kariya Allah ka ƙara masa. Ya Allah tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka madaukaka. Allah ta'ala, dukkanin 'ya'yan musulmi Allah ka shirya mana su. Wannan fitina da ake ta yaƙe-yaƙe Allah ka kawo mana ƙarshen ta. Allah tabaraka wa ta'ala ka ƙara ba Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka ƙara ba Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah, da abin da mu roƙe ka mana alkhairi ka bi mu sani, Allah ka ba mu, na shari'a Allah ka kare mu. Allah ya ƙara tausaya mana. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya sauko mana sabon arziki a cikin wannan gari namu na Maradi da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Ya Allah, ga bayinka muna taruwa muna karatu kullum. Allah ka bi mu sanin zuciyar kowa, dukkanin damuwoyinsu ya Allah kama kowa maganin damuwarsa. Allah, dukkanin bukatunku baki ɗaya Allah ya biya ma kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ya biya ma kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ya sa wuta ba ta rarrabuwa ta tare da mu. Allah ya sa dukkan mu yan aljanna ne. Allah ya sa kar mu mutu da haƙƙin kowa. Allah ya ƙara mana rayuwar mu albarka. Allah ya ƙara mana rayuwar mu albarka. Allah ya ƙara ma ilimin mu albarka. Allah ya ƙara ma zuriyar mu albarka. Allah tabaraka wa ta'ala ya albarkaci rayuwar mu. Allah, duk abin da muka sa gaba, sana'o'in mu da ayyukan mu, Allah ya albarkace su. Allah tabaraka wa ta'ala ya albarkace mu duniya da alkiyama. Yadda muke haɗuwa a nan, Allah ya hada mu aljanna. Allah ya sa wuta ba ta rabuwa ta tare da mu. Allah ya sa kar mu mutu da haƙƙin kowa. Allah ya ba mu ikhlasi. Allah ya tabbatar da mu akan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa aljannatul firdaus al'ala ta zama ita ce makomar mu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. وسبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.
السلام.